Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 18. A kan gwiwa take, don haka babu ɓata lokaci ta kira lambobin. Sosai ta saki jiki ta faɗa mata biyun halin da take ciki, saboda Farida da Zainab mata ne da suka iya kasuwanci. Sun iya tafi da jama'a cikin haba-haba da fara'a. Shawarwari sosai suka bata na yadda ko bayan ta yi amfani da magungunan za ta kiyaye kamuwa da makamantan matsalolin, in dai ba wata ƙaddara ba da ba a fata. Sannan suka faɗa mata yadda za ta yi amfani da maganin, kuma sai washe gari za a kai mata maganin, sannan ita za ta biya kuɗin delivery. A kan namba suka tura mata ta saka musu kuɗaɗen siyayya da za ta yi. Yinin wannan rana haka ta ƙarasa cikin kunci da damuwa. Ko abincin rana sai gab da la'asar sannan ta samu ta dafa jalof ɗin taliya. Bata ji kashedin da Muktar ya mata jiya ba, haka ta sake zuba abinci ɗan cikul a kula, tana zuba tana kunci. Ita wannan tsari na yin girki ɗaya san bai mata ba, dan dai kawai bata da yadda za ta yi ne. Tun safe ko wanka bata samu sararin yi ba, a taƙaice ma babu aikin da ta yi a ɓangarenta. Tana kwance tana tafka da warwara, wani lokacin kuma ta ci gaba da saƙa mugun zare kamar yadda ta saba. Gyale ta ɗauka ta yafa akan kayan baccin jikinta ta fice da kula abincin a hannunta. Fuskar na a ɗaure ta mau, ta nufi ɓangaren Farida. Tana tafiya laƙai-laƙai, za ta yi ba za ta yi ba. Tun daga nesa ta hangi Farida zaune akan kujerar roba a ƙofarta. Daga ɗan nesa kaɗan kuma almajirin da yake mata wanki ne, ga kayana a gaban shi ya duka yana ta wankewa. Ko da ta isa ƙofar Farida, maimakon a mutunce ta yi mata sallama, ko ba za ta gaisa ba ta ajiye mata abincin. Sai kawai ta ƙarasa gurin almajirin kai tsaye. Sunan yaron Yusuf. Ta san shi, shi yake Farida wanki tun da daɗewa. A wasu lokutan ma har ita ma tana kwaso kayan wanki daga gidanta, ta kawo Yusuf ɗin ya wanke mata a nan gidan Farida. A fili ta kalli Faridan ta galla mata harara. Irin yadda Farida ta yi kyau cikin sauƙaƙƙar doguwar rigar jikinta, shine abin da ya ƙara ƙuntata mata zuciya. Har baiken kanta ta gani. Me yasa bata tsaya ta yi wanka ta sha uban kwalliya kafin ta fito ta kawo abincin ba? Ta ja dogon tsaki kamar bakinta zai taɓa ƙasa. Ta kalli almajirin ta ce, Yusuf, sannu da aiki. Karɓi wannan abincin da Allah ka miƙa waccan matar. Ta ƙarasa magana tana nuna Farida a wulaƙance da yatsanta manuniya. Don isar ta gurin, Farida tana kallonta. Tana kallon yadda take ta wani kallon komai a wulaƙance. Tana kallon yadda ta galla mata harara, amma sai ta yi kamar bata gani ba. Tana jin yadda ta ja mata tsaki, amma duk ta basar. Kamar bata san da wanzuwar Fatima a gurin ba. Fuskarta na kan wayarta da take danna a hankali. Lokaci bayan lokaci ita kaɗai sai ta saki murmushi. Karab magana da Fatima ta yi ta faɗa kunnanta. Wani ƙayataccen murmushi ta saki. Ta ƙasan idanunta take kallon yadda almajirin ya duka har ƙasa ya gaishe da Fatima, sannan ya karɓi kula abincin ya nufo gurinta da shi. Yusuf, ka faɗa mata ta juye abincin yanzu nan ta baka kula ka miƙo min. Sannan sabbin kuloli na jiya da haske na ya kai mata abinci. Ta baka ka kawo min tunda ba uwar mace ce ta siya min ba. Fatima ta faɗi cikin tsiwa da masifa. Duk da ranta ya ɓaci da jin zagin da ta mata a fakaice, ko kaɗan bata nuna a fuskarta ba. Kanta yana ƙasa tana ci gaba da shafa wayarta. Duk da zuwa lokacin ta daina fahimtar rubutun da take karanta a fuskar waya. Idan akwai wani abu da Farida ta yi matuƙar ƙwarewa a kai, shine ɓoye ɓacin ranta. Ba ta iya riƙe baƙin ciki a cikin zuciyarta. Amma idan ba ita ta so ba, duk yadda zaka so ka ɓata mata rai ko ta ji haushi, ba za ta taɓa nuna maka ba. Har wannan lokacin murmushin fuskarta bai kau ba, duk da ya koma na yaƙe ne, bata bari ya ɓace ba. Yusuf na isa gurinta ya duka har ƙasa ya ajiye kula a gabanta, kusa da ƙafafunta. A ladabce shi, anti, wai gashi, ki juye ki bata kulolinta na jiya. Irin yadda Farida ta janye kafafunta a kyamace daga jikin kula abincin da almajirin ya aje, shine abin da ya fara dukan zuciyar Fatima. Bata gama farfadowa daga wannan takaicin ba, ta ji Faridan ta kira Yusuf da har ya miƙe zai koma kan aikin da yake. Buɗe kulan mu ga jagwalgwalan da ke ciki, Farida ta umarci Yusuf. Ba musu kuwa ya tsuguna, hannunsa duk da kumfa ya kama murfin kula. Da kyar ya buɗe saboda santsin hannayensa. Taliya ce da faduka ta manja, da yake a gurguje aka dafa sai bata wani ji kayan haɗi ba. Kuma lokacin da ta gama dafawar ba a lokacin aka kawo ba, sai ta wani irin sankarewa a cikin kula, babu ko armashin kallo a ido. Fatima na kallon yadda Farida ta kauda kanta da sauri daga abincin, ta mele baki gefe ɗaya. Yusuf, za ka iya ci? Idan ba za ta ciyu ba da Allah ka ɗauko roba ka juya a ciki. In ka koma makaranta sai ka ba waɗanda ba su samu abinci ba. Wataƙil su sa iya cin wannan busasshiyar taliya mai kama da ta 'yan fursuna. Idan ka juye ka miƙa mata kular. Anti, sauran kulolin da ta ce a bata fa. Yusuf, ka faɗa mata wanda ya kawo abincin jiya, idan ya dawo shi zai shiga kicin ɗin ya ɗauko ya kai mata.
Tana gama faɗin hakan a ƙasaice ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Ta zamo kaɗan daga kan kujerar da take zaune, ta ɗaga wayarta ta ci gaba da dannawa. Fatima tana tsaye ta kaɗai sai huci take kamar kububuwa. Lallai wannan shine baki idan ya san abin da zai faɗa to bai san abin da za a maida mishi ba. Tana kallon yadda almajiri Yusuf ya ɗauko robarsa, ya kara saman robarsa daidai kan sabon kulata da ko Muktar bai taɓa cin abinci a ciki ba. Ya dinga buga kula a kan robarsa saboda taliyar da ta fara danƙarewa. Shi kuma so yake ya kifa abincin a cikin robarsa ba tare da ya saka hannu a ciki ba. Zai iya kai bayan magariba bai koma makaranta ba, da haka baya so ta fara tsami. A ƙoshe yake. Tun ƙarfe 1:30 Farida ta shaƙo masa faranti da indomi da dankalin Turawa. An zuba busasshen kifi wadatacce a ciki. Duk loma ɗaya sai ya ci karo da kifi. Da ya gama ya kora da ruwan fiyo wata guda biyu. Kun san indomi tana riƙe ciki, har yanzu dam yake jinsa. Da kyar abincin ya sako kirif a cikin robarsa, bayan kula ta gama shan buguwa da jijjigawa. Bakin kula da ya jage-jage da manja, ya rufe da murfin kula, ya ƙarasa ya miƙa Fatima. Gashi, an gode, Allah ya karɓa. Ta kasa karɓar kula saboda ɓacin rai. Haka ta kasa amsa addu'arsa don ba ta yi niyyar sadaka ba. Shi ko ya aje mata a gabanta a ƙasa ya koma kan aikinsa. Fatima da ta rasa abin da za ta yi wa Farida ta huce, sai kawai ta cire gilanta ta ci ɗamara. Idanuwanta sun yi jajir don ɓacin rai. Ta buɗe baki za ta fara zuba zallar rashin mutunci, sai ga Muktar ya shigo cikin gidan da manyan ledoji biyu riƙe a hannunsa. Oyoyo Abi, da fatan ka da lafiya. Farida ta faɗi tana kallon shi da yalwataccen murmushi a fuskarta. Martanin murmushin ya mayar mata, ya amsa gaisuwarta da kula yana tambayar ta ya jiki. Idanunsa na faɗa cikin na Fatima ya ce, ke kuma lafiya? Ganin rigar bacci a jikinta shara-shara, ga almajiri a tsugune a gurin yana wanki, ya saka shi kankance idanunsa. Menene haka? Wani irin wawancin shiga ne wannan? Ya sake mayar da idanunsa kan Farida, ya ce, me ke faruwa a nan? Kamar akwai abin da ba daidai ba. Komai lafiya ƙalau oga, a huta gajiya, ni dama zan shiga ciki ne. Tana faɗin hakan ta miƙe tsam ta nufi cikin hannuwanta riƙe da wayarta. Bayan ta Muktar ya bi, ita ma Fatima a fusace ta bi bayan shi zuwa falon Farida. Suna shiga ciki ta zube a ƙasa gaban Muktar ta sa kuka. Haske na, menene laifina don na aure ka? Na saci Anti Farida za ta yi haƙuri ta rungumi ƙaddaran mu, mu zauna cikin aminci kamar yadda muke a baya. Dan Allah saurara, me yake faruwa? Ya magana yana kallanta. Sai kuma ya mai da idanunsa kan Farida da ta ja ta tsaya a tsakiyar falon. Ta harɗe hannayenta a ƙirji, tana kallon Fatima da wani irin yanayi mai wuyar fasara. A hankali ta sassauta kukan da take, ta gyara zama idanunta a cikin na Muktar. Har lokacin hawaye ba su daina tsiyaya a idanunta ba. Haske na, kai ka saka doka abincin rana da dare, duk wacce ke da girki ita za ta zuba, wacce ba ta da girki ta kai mata. Yau tun safe yini ne a kwance bani da lafiya, ban samu sauƙin shiga kicin ba sai ɗazu. Kuma ba don kowa na ƙuƙuta na girkin nan ba sai don ita da yaranmu. Kawai ina ka mata abincin ko buɗewa ba ta yi ba, ta fara sakin baƙaƙen maganganu. Har tana cewa wai ba za ta iya cin ƙazantaccen jagwalgwalan abinci na ba. Don ƙarin wulaƙanci a gabana ko buɗe kula ba ta yi ba, ta ce almajirinta ya juye a robarsa. Farida, me yasa haka? Ya tambaya fuskarsa na nuna ko kaɗan bai ji daɗin abin da Fatima ta faɗa mishi ba. Ita ko Farida mamakin ƙarya da munafurcin Fatima ne ke neman kifar da ita a tsaye. Har wani jiri-jiri take gani yana ƙoƙarin kayar da ita. Da kyar ta iya ɗaga yatsanta manuniya ta nuna masa agogo. Ƙarfe 4:10. Ni da yara ba za mu iya jure har ƙarfe 4 ba mu ci abincin rana ba. Tunda na ga ɗaya ta wuce, na dafa mana indomi muka ci. Ko na karɓi taliya da ta kawo mun ba ci za mu yi ba. Shi yasa na ba almajiri. Ka faɗa mata, daga yau girkin rana idan ya wuce ƙarfe 2 ta dafa ita kaɗai kawai. Ba za rasa 'yan dabarun da za mu yi da ni da yara mu ci abinci ba. Ba ta ƙara tsawon minti 1 ba ta shige ɗakinta, ta bar su a gurin suna kallon kallo. Yanzu saboda Allah da Annabi ke ko kunyar fitowa haka biki ji ba? Dube ki fa, dubi jikinki. A madadin ki sa katon hijabin da zai rufa wa'annan ƙasusuwan naki asiri, sai ki fito ko zai ko zai kamar bulala. Kuma wannan ɗamarar da kika ci ta mecece? Dan ba kike shirin yi da ita? Da sauri ta fara warware ɗamarar da ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sosai ranta ya ƙara ɓaci. So ta reshe ya juye da mujiya. Muktar ya goyi bayan ta yi wa Fatima gagarumin cin mutunci. Sai gashi buƙatar ta bata biya ba. Tashi mu tafi, ya ba ta umarni. Gyalen ta warware ta rufa a kanta, ta wuce gaba yana biye da ita a baya har zuwa ɓangarenta. Kamar ta yi mishi magana ledojin da ya shigo da su ya bar su a falon Farida, sai kuma ta ja bakinta ta tsuke. Nan falonta ta ja ta tsaya, shi kuma ya wuce cikin ɗakinta. Sai gashi ya fito wuf kamar wanda wani abu ya biyo shi. Fatima, wani irin iskanci ne haka zaki bar shimfiɗa kaca-kaca tun yadda na fita da safe na batta fa?
Ta fara kame-kame, ya dakatar da ita ta hanyar daka mata wani gigitaccen tsawa da ya saka ta ta durƙushe a ƙasa tana riƙe cikinta, da ta ji lokaci ɗaya ya ƙulle guri guda. Kin ga? Ba na ciki da iskanci da rainin wayo. Kar ki kuskura ki ce za ki kawo min banzan uzurin baki da lafiya. Ƙazanta ce babban abin da za ta fara sa a ji kanmu da ke. Ba na son ƙazanta ko kaɗan. Ba na ƙaunar ƙazama. Ko na minti 5 ne ba na jin zan iya jure zama kusa da wadda bata san tsafta ba. Minti 20 na baki ki tabbatar da kin gyara ko ina yayi ƙalƙal. Kina ji na? Ya mata tambayar cikin tsawa. Eh, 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 na ji. Ka yi haƙuri, zan kiyaye. Ta amsa bakinta na rawa. Ficewa ya daga ɗakin gaba ɗaya koma can ɗakin baƙi, ransa a ɓace. In ban da ƙazanta irin na Fatima, ko singiletin da ya cire ya aje a gefen gado, ta kasa kawar da shi daga gurin, balle ta tunanin wankewa. Da alamu akwai wasu notukan kanta da ba su gama ɗauruwa ba da kyau. Shi kuwa zai ɗaure mata su gam, don ta san shi ba irin sakarkarin mazan nan ba ne da suke jure ƙazanta daga matayensu. Ko da ta gyara ɗakunan ya leƙa har zuwa falo bayan ya dawo daga sallar magariba, babu wata walwala a fuskarsa. Abincin Farida ya ɗauka da yara ya miƙa mata, ya kwaso mata waɗancan kulolin na jiya. Ya dawo ya zauna a falo yana ta daddanna wayarsa. Ko abincin da ta jera masa cewa sai ya yi sallar isha zai ci. Haka ta rakuɓe gefe ɗaya. Kallo ɗaya za a yi mata a gane a ɗarare take. Allah Allah take gobe a kawo mata magungunan da ta siya ta fara amfani da su, don ita a ganin ta waɗannan matsalolin guda biyu su ne manyan dalilan da suka sa Muktar yake juya mata baya a duk lokacin da ya kamata a ce yana tsananin tarairayarta. Haka suka kwana zuciyoyinsu babu daɗi. Kamar yadda ya samu kumfuciya gurin aikinsa jiya, yau ma haka ya fice. Bayan ya karta mata kashedin saura ta yi lattin abinci, ko kuma ya ɗaya tarar ta gyara ɗaki ba. Ƙarfe 1 rana aka kira ta a waya aka tambaye ta kwatancen gidanta. Tana faɗi babu ɓata lokaci cikin minti 30, ɗan saƙon ya kai mata magungunanta ta bashi kuɗin mota. Jiki na rawa ta shige can ƙuryar ɗaki ta kira Farida da Zainab maman Mujahid a waya. Suka yi mata cikakken bayani na yadda za ta yi amfani da magungunan biyu. Saboda zaƙuwa tun a wannan lokacin ta fara amfani da su, sai fatan dacewa. Ba ta yi kuskuren yin lattin abinci ba kamar jiya. Ƙarfe 2 saura kwata ta je ƙofar Farida ta dangwarar mata da kuloli biyu a bakin ƙofa, sannan ta ƙwanƙwasa ƙofar da ƙarfi sau biyu, ta yi wucewarta. Ba tare da damuwar Faridan ta ji ko ba ta ji ba. Inda Allah ya taimaka Faridan na zaune a falo lokacin ita da yaranta. Ta jiƙa musu complex a kofi suna sha, ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar. Ko da ta je ta buɗe sai kuloli ta gani. Ta ja tsaki ta kwashe su ta yi ciki. Kan dainin ta ajiye, tana buɗe babbar kula ta ga farar taliya. A ƙaramar kuma miyar tarugu ce da aka soya ta ɗanye-ɗanye. Rufe kula ta ta koma gurin ‘ya'yanta ta ci gaba da kallon da take. Da ɗoki sosai a tattare da Muktar ya koma ɓangaren Farida. Ko a mugun saƙa irin na tunani, bai taɓa kawowa a ransa matsala makamanciyar taran nan za ta kuma maimaita kanta a tsakaninsa da Farida ba. Sai gashi an kuma, washe gari ma haka aka sake maimaitawa. Ya zuwa yanzu sosai lamarin yake bashi tsoro da kaɗa mishi ‘ya'yan hanji. Duk tunaninsa ya ƙuƙe ne akan ta ya za a yi haka. A gurin Fatima lafiyarsa ƙalau, a gurin Farida ba lafiya ba? Me yake faruwa? A ina matsalar take? Ganin Farida ko a jikinta bata nuna lamarin ya dame ta ba, yasa ya kasa sanar da ita a gurin Fatima baya fuskantar wannan matsala. Kawai sai ya bar zancen a cikinsa, zuciyarsa cike da tunanin wani irin lamari ne wannan mai sarƙaƙiya. Cikin kwanaki 2 da Fatima ta fara amfani da magungunan da ta karɓa, babu abin da za ta ce sai godiya ga Allah. Duk da ba su yi gama da Oga Muktar ba, ita kanta tana ji a jikinta lallai fa an samu gagarumin sauyi. Zo ka ga baki har kunne. Duk wani kunci da bakin ciki da maganganun Muktar suka dasa mata a zuciya, ta kawar da su gefe ɗaya. Jira kawai take sai aron gama ya sha mamaki. Kwanaki 6 bayan na ranar girkinta ne, Muktar ya waiwaye ta, ba don tunanin jin daɗi ba, sai don kawar da matsuwar da yake ciki, tunda ɓangaren Farida dai har lokacin sifili ne. Eh lallai fa, Muktar ya sha mamaki, har ma fiye da yadda Fatima ta so ya kasance. Muktar ya amshe ta cikin haba-haba da rawar jiki. An kuma an sake kumawa, an kuma ƙara kumawa. Ya ta kanta duk wannan zafin da raɗaɗin da take ji, ko kaɗan bata ji komai ba. Bayan kammaluwar komai kuma bai juya mata baya ba, kamar yadda ta daɗe tana muradi. Rukunkume ta yi a ƙirjinsa suna sauke ajiyar zuciya. A sannu a hankali kuma wani nauyin bacci ya awon gaba da su. Zuciyar Fatima cike take da wani matsanancin jin daɗi da alfaharin da ko kaɗan bakinta ba zai iya bayyana ba. Ita kaɗai ji take kamar tana yawo a sararin samaniya saboda tsabar shauƙin soyayya haskenta. A wannan rana, hatta sallar asuba ita da shi ba su samu damar yi ba, sai wajen ƙarfe 7:30 na safe. Saboda tsabar soyayya ma a tare suka yi wanka, suka ɗauro alaula, ta bi bayan shi ya ja su sallah asuba. Yana kishingiɗa kan kujerar ta mazaunin mutum uku, Wani nishaɗi na ratsa zuciyarsa. Ta kawo masa abin kari. Nan gefensa ta zauna, ta ɗora kanta akan kafaɗarsa suna karya cikin wani irin salo da soyayya da ta ci burin ya faru tun a kwanaki ukun amarcinta. Amma ko yanzu ma ai ba a makara ba. Fatina, Muktar ya kira ta da sunan soyayya da tun daren farkonta bai sake faɗa mata ba. Na'am haske na, ta amsa a hankali, haɗi da sakar mishi murmushi da fari da ido. Sai kuma ta kanne mishi ido ɗaya, ta ƙara da cewar ya aka yi, ko kana buƙatar ƙari ne? Farantin dankalin turawan da ke aje a gabansa ya kalla, sai ya ga ko rabi basu ci ba. Nan take zuciyar shi ta tunano mishi ƙarin da take magana a kai. Sai ya murmushi kawai, ya mayar da fuskarsa kala zai mata magana mai muhimmanci. Ya ce wai ni ya aka yi ne haka? A gurin Farida fa bana iya taɓuka komai. A nan ne kawai nake namiji lafiyayye. Ko kin san abin da ke janyo irin wannan matsala? Wani irin tsallan bakaɗe zuciyarta ta yi daga gabas zuwa yamma. Ta zazzaro idanu waje tana kallon shi, tana jujjuya magana shi a cikin zuciyarta. Sai kuma ta yi tsam, ta ƙura guri ɗaya idanu. Banda lugudan daka babu abin da ƙirjinta ke yi. Kin yi shiru, ki ce min wani abu mana. Ni kam na kasa tattauna magana da Farida, saboda ban san ta inda zan iya faɗa mata anan ina iya kusantar ki ba, ita ce bana iya yin komai da ita. Ta ja wata nan nauyi ajiya zuciya ta sauke, lokaci ɗaya kuma ta yi narai-narai da idanu ta tara ƙwalla. Hannayensa biyu ta riƙo cikin nata, ta yi ƙasa-ƙasa da murya sosai, da wani irin matsanancin damuwa a fuskarta da murya ta ce haske na, ka roƙi Farida, ka roƙe ta. Idan ka damu da rashin ta ka roƙe ta, idan ta kama ko durƙusa mata nema ka yi, ka tabbatar mata da cewar aure na da kai ba zai sa ka juya mata baya ba. Idan ma za ka iya mata ƙarya, kai mata, ka ce mata tun da ka auro ni ma baka taɓa kusanta ta ba. Idan ta so, za ta baka maganin ciwonka. Dama ita ta ƙirƙiri cutar da gangan, kaga kuwa makaran ciwon yana hannunta. Ban gane ba, me kike nufi? Ya tambaye ta bakinsa na rawa. Hannayensa ta saki ta zuba tagumi da hannu bibbiyu. Ta ya zan faɗa maka sirrin da daga ni sai ita sai Allah muka sani? Ko ni da ta san juyin juya hali irin na ƙaddara zai kai mu ga matakin da zan zamo matarka, ba na zaton za ta faɗa min wannan maganar. Cak ya ɗaga ta daga kan kujerar ya ɗora akan cinyarsa, ya kama fuskarta ya riƙe cikin tafin hannunsa, ya ƙure ta da kallon soyayya mai ratsa masoya na tsawon wasu daƙiƙu. Sai da ya tabbatar ta nuna lugub, jikinta ya mutu muris, sannan ya fara magana a tausashe da wata irin siga ta matasan da suka ƙware a soyayya. Fatina, kin san ina bala'in son ki ko? Saboda yadda jikinta ya mutu, ta kasa buɗe baki ta amsa mashi, sai kai kawai ta iya ɗagawa. Ashe a duniya akwai wani sirri da zaki iya ɓoye min? Na zata ni ɗan abokin sirrinki ne. Ashe akwai wani abu ɓoyayye a tsakaninmu da ke? Nan ma dai kai kawai ta iya gyaɗa mashi alamun babu. To faɗa min, kin ji matata, rabin raina, masoyiyata, abar ƙaunata, kogin zumata. Kwanta da kanta ta yi a hankali ta fara cewa Farida, ta taɓa rantse min da girman Allah duk ranar da mijinta ya gangancin yi mata kishiya, za ta yi amfani da maganin da ba zai ƙara samun dama da zai kusance ta ba. Kai ba kai mamaki ba, irin kwana 90-90 ɗin da ta ringa ƙara mana? Ta ƙara ne saboda ta san ko ka je wajenta babu abin da za ka samu daga gare ta. Fatima, kar ki faɗa min ƙarya fa. Ya katse ta, muryarsa na bayyana shiga cikin gagarumin tashin hankali. Sai kuma ya sake ɗago fuskarta yana kallon cikin idanunta a rikice. Na san ke aminiyarta ce, ba za ki ƙirƙiri ƙarya ki faɗa min don kawai ki mata sharri ba. Faɗa min gaskiya don Allah, ki ce min wasa kike min. Ta ina Farida za ta sami irin wannan maganin? Kana tantama ko? Kai ba kai mamakin yadda duk tsananin kishi irin na Farida, amma ko kaɗan bata tashi hankalinta ba akan za mu yi aure? Ka tambayi masana magunguna ka ji. Tabbas akwai maganin da mace za ta iya matsa a al'aurarta. Daga zarar namiji ya nemi ya kusance ta zai kwanta ligib. Tsam ta tashi daga jikinsa ta shige cikin ɗakinta. Ta bar shi nan zaune cikin zazzafan tunani. Hannayensa biyu ya sa ya tallabe gemunsa. Ya kankance idanu yana ƙura guri ɗaya idanu, tsawon lokacin da shi kanshi ba zai iya cewa ga iyakarsa ba. Tunani yake, zuciyarsa cike da ƙila wa ƙala. Ya kasa samun matsaya guda ɗaya. Idan wani sashe na zuciyarsa ya fara kore maganar Fatima, da sauran gaske wani sashen yake ƙara tabbatar masa da gaskiyar zancen. Idan ya tuna yadda Farida take ko in kula da al'amarinsa tun bullowar zancen auren har zuwa sa'ad da aka yi auren. Bayan kuma shi kanshi shaida ne akan irin matsanancin kishin da take da shi, da walakin goro a miya, lallai biri yayi kama da mutum. Akwai alamun gaskiya dumu-dumu a cikin wannan magana. Idan ya ƙara tuna ko a yanzu, shi kaɗai ne yake nuna damuwarsa idan lamarin ya sake maimaituwa. Ko sau ɗaya ba zai iya tuna wani lokaci da ya ga damuwa a fuskar Farida akan lamarin ba.
Karyawa da ba su ƙarasa ba kenan. Ita tunda ta shige ɗakinta bata fito ba, shi kuma da yake ya gama shirin tafiya gurin aiki, daga nan bai koma cikin ɗakin ba. Wayarsa da mukullin motarsa ya ɗauka ya fice zuwa ɓangaren Farida. A hanya sai sake-sake yake. Ransa ya ɓaci sosai da jin wannan magana da ya gama yadda wa zuciyarsa gaskiya ce. Amma sai yake ta tunanin ya mata magana ne ko kar ya mata. A ƙarshe dai yanke shawara ya zira mata idanu ya ga iya gudun ruwanta. Zai ga cikin su biyan wa zai fi shan wahala da jigatuwa. Shi da yake da wata matar, ko kuwa ita da ta yi wa kanta sagegeduwa. Da wannan shawara ya yi ƙoƙarin faɗaɗa fuskarsa da murmushin yaƙi, sannan ya buɗe ƙofar ya shiga, bayan ya yi sallama an amsa mishi daga ciki. Taɓeja, wata sabuwa wai in ji ‘yan caca. Anya Fatima. To, ma ji ma gani dai, wai an binne tsohuwa da rai. Abokan hira, an yayin da Muktar yake kamar zawayi baya iya riƙe a cikinsa, zai iya yin shiru ba tare da yawa Farida maganan nan ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.